In aka hange ta ta wannan kusurwa, to shine an hange ta ta kusurwar da ta dace, a nan ne kuma za a san maganin insha Allah. ‘Yan uwa musulmi, a wannan ƙasa tamu da ake zaune cikin kwanciyar hankali, ake kwance cikin amana, ba wai ba ɓarayi ba ne a daɗin, akwai ɓarayi, amma mutum zai iya ajiye mashin ɗinsa a ƙofar gida ba wanda zai ɗauka, kafe shi kawai zai ba wanda zai ɗauka. Keke ma za ka iya ajiye a ƙofar gida, ɗan wannan kwaɗan nan za ka ɗan danna a jingina shi a baranda, da safe ka gan shi a gun. Buhun hatsi, buhun dawa, buhun gero da yawa a waje suke ajiyewa, kuma ba wanda yake ɗauka, ba wanda zai zo ya ɗauka. Ana samun ɓace rana wata rana har gida ma ana shiga aje a sata, amma shi yafi ƙaranci. Kaga mutane suna cikin aminci da amana. Ta janibin gwamnati kuma ba abin da ba ta yi. ‘Yan makaranta bai san kuyan school fees ba, iyayen yara ba san school fees ba, abinci baka ake a gida, kome yi maka ake yi, abinci baka ake a makaranta, kome har uniform ɗinka maka ake a makaranta, da haka ake yi. Har kuɗin mota za a baka yan an yi hutu a ce a dawo. Asibiti ku da za ka yi shekara 30 a asibiti ba za ka biya ba, maganin kuma za a yi ta baka. In allura ne sai dai ka je a maka, kuma sannan a ɗan tik shi kenan ka tafi. Haka ƙasar take. Kuma akwai masu patrol, hatta 'yan sanda waɗanda akwai mountain troop, masu hawa kayan doki suna kewayawa cikin gari, suna kewayawa wajen gari, ba da tsaro a mutane. 12 na yi kowa ya shiga gida kuma an sa control. Da haka ƙasar take, akwai amana, kuma gwamnati tana yarda ce wa mutane abin da ya dace, mutane kuma suna biyayya a shugabanci. To me ya canja mana yanayin yanzu aka zama yadda ake, kuma arziki ya yawaita? Saboda mutane su ma sun aikata irin abin da mutanen Saba suka aikata na butulce ma ni'imar Allah kuma a kangare ma Allah. Sun aikata irin abin da mutanen Qurayshawa suka yi lokacin da aka aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka bujire aka butulce ma Allah. To sai Allah ta'ala fa akhadnahum bil ba'sa'i wad darra, sai ya kama su da tsananin yunwa, ya kama su da cututtuka. Kaman can aka ce fa azaqahum Allahu libasal ju'i, Allah ya ɗanɗana musu tufafi na yunwa da ake fama da ita irin a yanzu, wal khawfi da tsoro, babu amana. Kana cikin fargaba a duk inda kake, shugabanni fargaba, talakawa fargaba, mai kuɗi fargaba, wanda ba shi da shi fargaba. Me yasa? Kangare mu Ubangiji akai. Fito na fito akai da dokar Allah. A ƙasan nan ne ba da daɗewa ba aka samu wanda suka yi waƙa suka zagi Allah. Allah ɗin suka kira suka zage shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Allah ɗin aka kira aka zage shi. Haka suke ‘yan faira, haka suke yi. A ƙasan nan, ko ba a kashe wanda ya yi ba. Aka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waƙa, wani kuma ya sake fitowa ya sake zagin sa ba da daɗewa ba. Wa aka kashe a ciki? Irin saƙon da mutane suke aikatawa da jarima, fito na fito da dokar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi nan, a yi dama, su kuma hagu suka nufa a guje. Duk abin da Allah ta'ala ya faɗa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane akasinta suke yi. Allah Maɗaukaki ya tallata wa mutane yadda da shi, mutane sun koma shirka. Ya ce a maida al'amari zuwa gare shi, mutane sun koma bokanci da tsafi. Yanzu tsafi ko ina yin sa ake yi. Ba babba ba yaro ba namiji ba mace. A ɗan abin da bai taka kara ya karya ba ma mutum saboda neman duniya sai ya je a matsafi. Mutane sun koma haka suke yi, kuma suna ansa sunan musulunci. Amana ta yi kaɗan, cin amana shi ya yawaita. Dukiyar marayu an maida ta halal. Yara ba sa girmama manya, manya ba sa jin tausayin ƙasa. Babu amana tsakanin al'umma, ba zaman lafiya tsakanin makwabci da makwabci sai tashin hankali. Tarbiyya ta lalace, ‘ya'ya sun zama ‘ya'yan idanu, ‘ya'yan agwagi. Suke jan iyayensu inda suke so. Haka fa al'amarin yake. Irin wannan ƙazantacciyar rayuwa da aka mai da liwaɗi da zina abin kwalliya, ba a nuna ƙyama a kayan irin waɗannan ayyuka. Irin wannan zamantakewa fa ita ce al'umma take yi yanzu, kuma take so ta ga abin da take sha'awa, rayuwarta ta yi kyawu, ta samu walwala, ta samu kwanciyar hankali, ta samu arziki daga wajen Allah.
Haihata haihat,